Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Ibrahim da kanin labaran.
To Aisha, Rasha ta ce sojojinta sun ƙwace iko da wani gari da ke gabashin Ukraine yayin da suke ƙara dannawa zuwa birnin Pokrovsk mai matuƙar muhimmanci. An shirya tsaf don gudanar da muhawara gobe Talata tsakanin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, a Philadelphia. A karan farko tun bayan da ya kama aiki, shugaban Iran Masoud Pezeshkian zai ziyarci Iraki mai makwabtaka da su ranar Laraba.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin kuma za a ji yadda wani hadarin motar da ya auku a jihar Nejan Najeriya ya laƙuma akalla ran mutum 50 da dabbobi masu yawa.
Trailer dai ta faɗi kuma tana ɗauke da mai. Ta faɗi wata da wuya, motar da yake biye da ita da dabbobin nan, trailer shi ma ya biye kama da wuta. Dabbobi da suke ciki, shanu da awaki da mutane kuma da suke kan motar, gaba ɗaya kurmus sun ƙone.
Sannan za a ji irin cece kucen da ya barke a jamhuriyar Nijar bayan da gwamnatin ƙasar ta ayyana wata doka a yunkurinta na yaƙi da ta'addanci a ƙasar.
Mutum an haihe shi, an haihi uwayen shi, an haihi kakannin shi a cikin ƙasa. Mutum guda ya tashi na wani waje cikin ƙasa ya ce su waɗannan bayan ƙasa ba ne ba. Kun sai dai wannan abu a juye yake tahe. Dan Nijar ta sa hannu ga dokoki na duniya.
A rana irin ta yau Litinin, Sarfilu Hashim Gumel yana nan tafa da shirin Ciki da Gaskiya. Kuma a wannan makon shirin zai nazari ne akan takaddamar da ta biyo bayan kisar gillar da aka yi wa Sarkin Gobir. Amma kafin mu kai gabatar muku waɗannan, sai bayan mun sha labaran duniya kashi na farko.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran. Jiya Lahadi, Rasha ta ce sojojinta sun ƙwace iko da wani gari da ke gabashin Ukraine yayin da suke ƙara danawa zuwa birnin Pokrovsk mai matuƙar muhimmanci, wanda ya hada da gita wuraren da Ukraine ta ja daga don kariya. Sojojin na Rasha, waɗanda ke riƙe da wajen humusi ko kashi 1 bisa 5 na faɗin ƙasar ta Ukraine, sun wato tun bayan mamaye ƙasar a watan Fabrairun shekara ta 2022, na daɗa dannawa cikin ƙasar daga sashen gabas a wani yunkuri na ƙwace lahirin yankin Donbass, wanda ya kai wajen rabin jihar Ohio ta Amurka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojinta sun ma ƙwace garin Novosilivka mai tazarar kilomita 12 daga birnin Pokrovsk, mai matuƙar muhimmanci ko kuma muhimman hanyoyi na jirgin ƙasa da na mota, kuma wanda sojojin Ukraine ke yawan amfani da shi a yankin. Gabanin yaƙin, garin na ɗauke da mutane wajen 14,000. Shugaban China Xi Jinping da takwaran aikinsa na Rasha Vladimir Putin sun aika da saƙon gaisuwa ga shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ta murnar zagayowar ranar kafa ƙasar ta Koriya ta Arewa, a cewar kafar labarai ta gwamnati KCNA a yau ɗin nan Litini. Na yi imanin cewa cikakkiyar muhimmiyar hulɗa tsakanin Rasha da Koriya ta Arewa za ta ingantu ta wata tsararriyar hanya saboda haɗin gwiwarmu, abin da Putin ya ce kenan a cewar KCNA. Shi ma shugaba Xi kiraye da a zurfafa muhimmiyar mu'amala tsakanin Koriya ta Arewar da China, a cewar KCNA. An shirya tsaf don gudanar da muhawara gobe Talata tsakanin 'yar takarar shugaban ƙasa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Republican, tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, abin da ka iya canza al'amura a fagen yaƙin neman zaɓe daga lokacin har zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba, lokacin da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar Amurka ɗin. 'Yan takarar biyu ba da wato ba za su da ba su taɓa haɗuwa da juna ko ma magana ta waya ba, to amma a gobe Talata ɗin za su tsaya da 'yar tazara tsakanin juna a dandalin National Constitution Center a Philadelphia. Sun shirya don caccakar manufofin juna na tsawon minti 90 a yayin da za su riƙa ansa tambayoyi daga 'yan jaridu biyu na kafan labarai ta ABC, wato David Muir da Linsey Davis. Ana ganin miliyoyin Amurkawa ne za su kalli fafatawar ta tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa biyun, wadda ka iya zama wato muhawara ɗaya tilo ta wannan zaɓen neman shugaban ƙasa. Za a gudanar da muhawarar ce Wato makonni 8 gabanin gudanar da babban zaɓe a hukumance, kuma 'yan kwanaki kawai gabanin fara zaɓen wuri a wasu jihohin Amurka 50.
To kafin Ibrahim ya karanto mana sauran labaran, za mu nufi jihar Nejan Najeriya, inda wani hatsarin manyan motoci ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 50 bayan da wata motar da ke ɗauke da dabbobi da mutane ta afkawa wata motar dakon man da ta taso daga jihar Legas a ƙaramar hukumar Kacha a jihar Nejan. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ci gaban labarin.
Akalla mutane 50 ne suka mutu tare da dabbobi masu tarin yawa ta hanyar ƙonewa ƙurmus a wani mummunan haɗarin mota da ya auku a jihar Niger, Najeriya. Rahotanni daga yankin ƙaramar hukumar Kacha ta jihar Niger na nuna cewa wata babbar motar tankar dakon man fetur ne ta yi haɗari a kan hanyar ta zuwa arewacin Najeriya daga kudancin ƙasar. Sannan wata babbar motar tirela ɗauke da dabbobi da kuma mutane ta auka wa motar tankin. Lamarin da ya sa wuta ta tashi ta yi wannan mummunar ɓanna. Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto dai da yammacin ranar Lahadin nan, ana ƙoƙarin yin jana'izar waɗanda suka mutu. Shugaban ƙungiyar direbobin tanka na jihar Niger, Comrade Faruku Kawo, ya ce rashin kyawun hanyar mota ne ya haddasa wannan mummunan haɗari mai matuƙar tayar da hankali.
Abin da ya faru, wata motar dakon mai ce tanka ta faɗi, to kuma mai yana zuba sakamakon rashin kyawun hanya. So da motar ta faɗi, man yana zuba, inda ma motar ta kama da wuta, sai ga wata ita ainihin trailer ta ɗauko jama'a, don ba tankin bace ta kama lokacin tankin ta faɗi ba ta kama da wuta ba, amma trailer ce ta ɗauko jama'a da shanu, akwai kuma wata janwai a bayanta suna tafiya. So da ta shiga cikin man shine sai wuta ya kama, da wuta ya kama shine har wutan ya dawo wurin tankin, ita ma sai ta ƙara ɗiban wuta. Sakamakon haka dai mun rasa rayuka da yanzu mun yi jana'izan wurin mutum 50 kenan yanzu.
To shi wannan direban na tanki da trailer dama ina suka hito ne?
Shi direban tanki dama ya fito Lagos, shi kuma direban bodi shi kuma ya fito arewa ne zai shiga Lagos.
To shi ma dai shugaban karamar hukumar ta Kacha, Honorable Dallami Abdullahi Chaku, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce suna cikin yanayi na tashin hankali.
Ibtila'i ta faru, trailer dai ta faɗi kuma tana ɗauke da mai. Ta faɗi wata da wuya, motar da yake biye da ita da dabbobin nan, trailer shi ma ya biye kama da wuta. Dabbobi da suke ciki, shanu da awaki da mutane kuma da suke kan motan, gaba ɗaya kurmus ɗahi sun ƙone.
A daidai ina ne lamarin ya faru?
Akwai wani gari na ana ce mata Man Santali a Esawot, karamar hukumar Kacha.
Kamar mutum nawa ne suka mutu to?
Ankala sun kai kamar mutum 50.
Yanzu haka duk 50 ɗin duk sun ƙone ne?
Duk a cikin 50 ɗin na gan ba zai wuce kamar mutum huɗu ko biyar ba wanda suke rai kokwai yanzu hannun Allah.
Da kuma ga dabbobi ko?
Ga dabbobi.
Matsalar rashin kyawun hanyar motoci a Najeriya wata babbar matsala ce da ke matuƙar haddasa tafka asarar rayukan jama'a da kuma asarar dukiya ta miliyoyin naira a ƙasar, lamarin da ke matuƙar buƙatar ɗaukar mataki cikin hanzari. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
A gaida na Batsari da wannan rahoto. Muryar Amurka ake saurare kai tsaye daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
To Aisha, a ci gaba da ƙoƙarin rage kuncin rayuwa da wasu ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ke yi a faɗin Najeriya a wannan mara, ranar Asabar wata ƙungiya mai suna Kogi El Press ta ƙaddamar da wani shiri na tayar da komatsar mata da matasa su 500 a jihar Kogi ta yankin tsakiyar Najeriya da zumar inganta rayuwarsu da iyalansu. Ga wakilin sashen Hausa Ahmad Muhammad Dan Asabe da ƙarin bayani.
Da yake zantawa da manema labarai kaɗan bayan ƙaddamar da shirin ba da tallafin, coordinator ƙungiyar ta Kogi El Press, Dr. Oluremi Bolarin, ya ce.
Kogi El Press is being sponsored by the World Bank, the federal government.
Ya ce ƙungiyar Kogi El Press ta samu tallafin Bankin Duniya da gwamnatin tarayya da ta jiha. Yana mai cewa mun zo fadan sarkin Lakwaja ne domin karfafawa mata da matasa da kayayyakin kiwon kaji da sauran kayayyakin domin ganin sun dogara da kawunansu. Hakimin gundumar Ward C, Abubakar Abdulkadir Ibrahim, wanda ya wakilci Sarkin Lakwaja Alhaji Ibrahim Gambo Kabir mai ƙarfi na huɗu a wajen bikin ya gabatar da saƙon sarkin.
Mun gode ma wannan kungiyan, mun gode ma federal government, mun gode ma state government, mun gode ma kuma World Bank da suka yi wannan taimakon. Sarki kuma yana ba su shawara su sa ido ga wannan abin da aka ba su, su taimaki kansu, su taimaki 'ya'yansu, kuma su taimaki 'yan uwan da suke tare da su.
Wasu daga cikin wayanda suka ci moriyar shirin sun gode wa ƙungiyar ta Kogi El Press.
Sunana Umu Kulsum Jibrin, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai sosai.
Sunana Yusuf Altine Shamsiya. Gwamnati sun yi ƙoƙari, Allah ya ba su lada. Kuma mu da aka ba wannan abin, Allah ya taimake mu ya sa mu ci sa'a abin.
Ahmed Muhammad Dan Asabe, sashin Hausa na muryar Amurka daga Lakwaja a Najeriya.
To a gaida Dan Asabe.
To Ibrahim Ka Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu rahotonmu na biyu kuma zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar Transparency International ta bayyana damuwa a game da wata sabuwar dokar da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka bullo da ita da nufin yaƙi da ta'addanci, wanda ta tanada wato ta tanadi matakan ƙwace 'yancin zama 'yan ƙasa ga duk wanda aka kama da laifin ta'addanci, wanda ƙungiyar ke cewa ta saba wa yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam da ƙasashen duniya suka rattaba hannu a kai a shekarar 1948. Sannan ministan shari'ar ƙasar yake cewa ba haka batun yake ba. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Dokar wacce shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya saka wa hannu a ranar 27 ga watan Agustan 2024 ta yi bayani kan jerin wasu abubuwan da idan ɗan Nijar ya aikata za a saka shi a wani kundin rajistar mutanen da za a tuhuma da laifin aikata ta'addanci ko kuma waɗanda ke da nasaba da irin wannan aika-aika. Alal misali, baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri ko yaɗa wasu kalamai ko hotunan farfagandar 'yan ta'adda ko kuma bayar da bayanai ga manyan ƙasashen duniya da ake zargi da ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci ko fallasa sirrin ƙasa da yi wa tsaron ƙasa barazana na daga cikin tarin abubuwan da ka iya janyo mutum rasa matsayinsa na ɗan ƙasa. A taron manema labaran da ta kira, Transparency International ta ce dokar ta saba wa alkawalan da Nijar ta ɗauka akan batun kare hakkin bil'adama, in ji shugaban reshen ƙungiyar Maman Wada.
Mutum an haihe shi, an haihi uwayen shi, an haihi kakannin shi a cikin ƙasa. Mutum guda ya tashi na wani waje cikin ƙasa ya ce su waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne ba. Kun sai dai wannan abu a juye yake tahe. Dan Nijar ta sa hannu ga dokoki na duniya waɗanda ko kowasu ma nasa hana a hiddan ma mutane yanci na zama ɗan ƙasa. Ta ce ba yanda za a yi ta bari wani ya rasa yancin shi na zaman ƙasa.
Hukumomi na da hurumin kama dukiyoyi da kadarori ko kuɗaɗen ajiyar bankin dukkan wanda aka kama ko gungun mutane ko wata ƙungiyar da bincike ya tabbatar da samun su da laifin aikata abubuwan da dokar ta haramta da nufin karya lagon 'yan ta'adda da masu taimaka masu ta kowace hanya. Transparency na ganin waɗannan matakai a matsayin wani yunkurin rufe bakin 'yan ƙasa. Malam Sharif Isufu shine sakataren ƙungiyar mai yaƙi da cin hanci.
Kwamitin koli ya fahimci cewar wannan doka tana hana ma yaƙi da cin hanci da rashawa ma cikin ƙasar Nijar. Ƙungiyar Transparency International tana kira ga duka ƙungiyoyin hula waɗanda suka san lalle aikinsu na hula wanda suke yin shi tsakani da Allah su yi kira ga sokewa wannan doka saboda kare haƙƙin ɗan adam cikin ƙasar Nijar.
To sai dai hukumomi a ta bakin ministan shari'a mai shari'a Aliyu Dauda da ke ƙarin haske a taron manema labarai na ganin an jahilci wannan doka.
Je vous assure, même au niveau international, elle a un fondement.
Ya ce ina tabbatar muku da cewa ko a matakin ƙasa da ƙasa dokar na da tushe a shari'ance idan aka yi la'akari da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 1373 wanda ya biyo bayan harin ta'addancin da aka kai a Amurka a 2001. Haka kuma ƙasashen Turai sun shigar da irin wannan tsari a dokokinsu, kamar yadda wasu manyan ƙasashe irin su Amurka suka kafa nasu dokokin cikin gida don yaƙi da ta'addanci. A bayyane kudirin mai lamba 1373 ya buƙaci ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka yi na'am da yaƙi da ta'addanci su ɗauki matakai na haƙiƙa a shari'ance ko a hukunce don murƙushe ta'addanci da ayyukan ta'addanci.
Abin nufi, ba idan hukunce-hukunce, an nemi ƙasashe su ɗauki matakan cikin gida makamantan wannan doka.
C'est dans ce cadre que cette ordonnance est intervenue.
A ƙarƙashin wannan doka an bayyana cewa wani kwamiti ne ke da alhakin rubuta sunayen mutane ko ƙungiyoyin da ake zargi da kasancewa masu yada ayyukan ta'addanci a wani kundin musamman domin tantance ainihin makomar waɗanda abin ya shafa. Ma'ana, ko hukunci ya hau kansu ko kuma a cire su daga jerin waɗanda ake tuhuma. Yayin da ta wani ɓangare dokar ta ce duk wanda bai gamsu da matakin da aka ɗauka kansa ba na da 'yancin shigar da ƙara a gaban kotu. Sai dai wasu 'yan ƙasa na ganin alamun an yi abin a dunkule ta yadda komai na iya faruwa akan kowa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma da wannan rahoto. To kada dai a sha'afa, sashen Hausa na Muryar Amurka ake saurare daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a, salamu alaikum. Masu sauraro, barkan mu da shirin Ciki da Gaskiya da har kullum kan bukarin take haƙƙin ɗan adam. A yau za mu fara duba takaddama da ta biyo bayan kisan marigayi Sarkin Gobir. Ku biyo mu cikin shirin. Sunana Sarfilu Hashim Gumel. Sabon shirin Ciki da Gaskiya zai duba takaddama da ta biyo bayan kisan gilla ga Sarkin Gobir a jihar Sokoto, Alhaji Isa Muhammad Bawa. Duk masu bin kafafen yaɗa labaru na da bayanin yadda barayin daji suka sace Sarkin Gobir daga Sokoto akan hanyarsa ta koma gida, inda ya zauna a can na kimanin makonni 3. Ana batun ba da kuɗin diyya da aka rawaito da farko akan naira biliyan 1. A haka dai marigayin da aka sace shi tare da ɗansa ya rasa ransa, inda barayin suka ce sun ma binne shi. An sako ɗan bayan biyan diyya, inda aka gan shi kwance kan gadon asibiti yana cewa 'yan bindiga sun ce ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto Aminu Boza ne ya ba da kwangilar naira miliyan 5 don sace sarkin da ya sanadin mutuwarsa. Shugaban ƙungiyar haɗin kan Gobirawa Ibrahim Alhassan Gobir ya bayyana matsayar ƙungiyar ga wannan ibtila'i da ya faru.
Salamu alaikum. Wato ai mu wannan abu yadda komai ya girgiza mu kuma ya tada mana hankali, kuma mun ɗauke shi cin mutunci na ƙarshe da ƙasƙanci ne wannan abu aka yi muna. Domin yau duk wanda aka ce baban shi an zo an halakar da shi gaba ne, a duk cin mutuncin da za a yi an riga an gama an yi mishi shi. To mu abin da muka ɗau wannan abu da aka yi muna, an ci mutuncin mu ne, kuma an wulaƙantar da mu, kuma duk waɗanda suka yi abu nan mu ganin muke ba wai kawai sun yi wannan abu ba ne don kawai shi sarki, jama'an ma gaba ɗaya aka wa wannan ta'adin. Ai kashe shugaban ku jama'an ne gaba ɗaya aka kashe ma.
Alhaji Ibrahim Alhassan Gobir, daga faruwar wannan al'amari an wato sa an yi zargi cewa ba mamaki akwai hannun wasu, misali kamar an kira sunan ɗan majalisa Aminu Boza, wasu kuma suna ganin sakacin gwamnatin jihar Sokoto ne, wasu ma har gwamnatin tarayya. Ku a kungiyance ya kuka ɗau wannan zargi, ko kuma kuna cikin masu yin zargin ne?
Eh to, mu abin da muka ɗauka, wato wannan sakaci na gwamnati ne. Gwamnati domin hakkin ta ne ta kare duka jama'arta. Wannan abu ya faru, tun da ya faru mun sa ido gwamnati za ta yi intervene ta yi rescue ɗin shi. In fa mu ba mu ɗauka cewa Sarkin Gobir zai kwana 2 ba a hannun 'yan ta'addan nan. Da abin ya stretching har ya kai wani lokaci, to lokacin hankalin mai so mataki, domin ta nuna cewa gwamnan ba ta da wani interest na rescue ɗin shi ko na kuɓutar da shi. Wannan ko babu makawa mu daga ɓangaren muna ganin akwai sakaci sosai daga ɓangaren gwamnati wanda ta nuna bata damu ba. Kai har yanzu ma da bayan abin da ya faru, ai mu ga alamar cewa gwamnati ta damu ba. Domin duk da maganar nan da muke da har yanzu ba mu san inda gawar Sarkin Gobir take ba. Muna kuma son a ba mu gawar nan tashi. Mun yi kira cewa a yi ƙoƙari a ba mu gawarsa domin mu dawo da shi cikin jama'arsa, a yi masa sutura kamar yadda ake yi wa wani musulmi. Har yanzu babu wani abu da muka ji wanda gwamnati tana yi game da wannan abin.
Alhaji Ibrahim, bayan an tabbatar da kisan gilla ga shi mai martaba sarki, Zuwa har zantawar da muke da kai ɗin nan ba a san inda gawarsa take ba?
Ba sani ba, ba sani ba. Kuma mun yi kira both rediyo da kuma paper, muna kira cewa a taimaka a nemo muna inda gawar sarkin Gobir take, a hannun ta muna shi domin a hannun ta muna ita domin mu yi masa sutura kamar da ya kamata. Wallahi har yanzu ba wanda ya ce muna ga matakin da ake ɗauka na ayi recovering ɗin gawarsa ba.
Dangin marigayen Muhammad Sha'aibu Bakwai shi ma ya bayyana takaicin da iyalai da dukkan Gobirawa ke ji. Kasancewar bayan kashe musu sarki har yanzu suna fama da rashin tsaro a yankunansu.
Abun mamaki ne a ƙasar nan mutum mai daraja, sarki mai martaba wanda ya fito daga irin wannan daula ta Gobir da ɗaɗɗayar daula wadda ta daɗe tana ba da gudunmuwa ta kowane ɓangare na cigaban ƙasar nan, a ce an waye sahiya yau a Najeriya ana iya sace uwan wani wanda yake mawaƙi ne a siyasa, ya za ana iya kwato ta daga hannun 'yan ta'adda ta ɓangaren kuɗin fansa, kuma bayan an ba da kuɗin nan har a zo a ce a hukumance an kama waɗanda suka yi garkuwa da ita ko kuma wasu daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita. Amma abin kunya a ce mutum mai daraja mai kima a idanun duniya a ƙasar nan, basarake irin sarkin Gobir, ko bai da sarauta ga shekarun shi da irin da ya yi aiki ya bautata ma ƙasar nan, a ce an yi hontar da shi, an ƙyale shi a kai ga gabar da 'yan bindiga za su halaka shi. Duk matakan tsaron da ake gani, duk bayanan sirri da ake gani, duk leƙen asirin da ake gani, muna da ƙwararru a ƙasar nan. Wannan abun ban takaici ne, abun ban haushi ne, kuma abun da in ba don da ya kama dole ba, abun kumya ne ga ɗan ƙasar Najeriya har ya hito ya furta irin waɗannan maganganun, domin ba ci gaba ba ne, ci baya ne ga ƙasar nan da al'ummar ƙasar nan. Bayan mutuwar sarkin Gobir, ka duba halin da muka cinci kanmu, kusan kullum sai an shiga gari ɗaya bayan ɗaya ana kashe mutane, ana ɗaukan mutane a wannan yanki namu. So kaga da wace za mu ji al'ummar ƙasar Gobir? Shin wannan al'amarin na mutuwar shi mai girma sarkin Gobir, raɗaɗin za a bar mu da shi, ko kuma abin da kuma aka biyo mu da baya gare shi ana yi muna ɗaya bayan ɗaya, wani za mu ji a ƙasar nan? Kaga wannan al'amari abu ne wanda gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki wanda ya kamata, kuma mataki na gaugawa, domin idan ka kalli fayafayen bidiyon da waɗannan su 'yan ta'adda ke saki na wasu maganganu da suka yi game da sarkin Gobir, suna maganganu ne mu da muke kallo kamar ana son a haifar da wata fitina ce ko wani tashin hankali tsakanin waɗannan ƙabilun guda biyu na Hausawa da Fulani. Ana son a ɓata wannan zamantakewa wadda yake tuni ma ta ɓaci, ta yi ƙamari. Illa shi an ce idan abu ya ɓace to hankali ba zai ɓace ba.